Amma ga riwaya ya tabbata matarsa tana caje masa, ko matarsa tana taje masa. Ashe ba laifi wani lokacin mai gida matarsa ta ɗauko kum ta taje masa kai, tunda an yi wa annabi. Karka ce ke ya za ki rinka taɓa mun kai, ba na son renin wayo. A'a, kar ka yi haka, ai ba wani matsala ba ne ba, gashi an yi wa annabi. Eh, dan ɗabbaka ma wata ranka ɗan miƙa kanka ce gyara, ki samu falala ke ma, inda an bi miji ana samun albarka. Ko ku nuna musu fa in sun bi ku za su samu albarka, idan ba su bi ku ba kuma za su taɓe. Aljannan mace a ƙarƙashin tafin mijinta ne, ƙafan mijinta. Ya ɗaga mata ta wuce, in bai ɗaga ba tana nan a baya. Allah kiyaye. Na'am, masu ‘ya'ya da yawa, dattijo yana cewa masu ‘ya'ya da yawa ya za su yi? Ba wani matsala a ciki ai. Me illa a ciki? Ai na faɗa malam, na ce ya kamata mutum ya zama mai sauƙin sha'ani a gidan shi. Ai ba wani illa ba ne dan ka ba da a gidanka an taje maka kanka. Ko kanka al'aura ne? Su ma sa koya. Kaga wanda dattijo a gefe ya ce sa koya su ma sun yi aure. Kuma ku lura da wani abu guda, al'adanmu ita ta hana muke yin wannan.